بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. Ubangiji ya ce, idan ba da bashin ya zama a wurin tafiya ne, dama an ce a nemo shaidu guda biyu su halarta, su yi shaida kuma a rubuta takarda a tabbatar. To, idan abin ya faru a wurin tafiya ne fa, an nemi mai rubutun ba a samu ba, ba mai rubutawa, walam tajidu katiban, to ya za a yi? Ubangiji ya ce, to farihanun, a lokacin kam kenan sai a ba da jingina, wanda aka bashi bashi sai ya ba da jingina, mai ba da bashi ya riƙe jinginan nan, ita ce alamar yana bin bashi. Duk lokacin da ajali ya sauka na bashin, to sai a mayar masa da kayansa, a karɓi abin da aka bashi bashi. Farihanun maqbuda. Fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu wa liyattaqillaha rabba. In kuma kun amincewa juna ga bashi, ba sai da shaidu ba, ba sai da rubutu ba, ga bashi na baka, Allah yana ganin mu. To Ubangiji ya ce falyu'addi alladhi tumina amanatahu, wannan mutum fa ya san fa an ɗora masa amana kenan, Allah ne shaida, an ɗora masa amana. Lalle lokacin ba da amana na iya ya mai da amana wa mai ita. Wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah ubangijinsa, wanda shine aka ajiye shaida akan wannan ciniki na bashi. Cewa idan a wurin tafiya ne a karɓi jingina, shi ainihin addini kullum ana lura da abubuwa guda uku. Me annabi ya faɗa to ya zama addini, shi ya fi komai ƙarfi. Me annabi ya aikata ya zama addini, shi ma yana da ƙarfi, shine zai bi wannan na farkon. Menene aka aikata a gaban annabi, annabi bai hana ba, taqrir kenan, shi ma ya zama addini. Al aqwal wal af'al wat taqrirat, abubuwan da annabi ya faɗa, da abubuwan da annabi ya aikata, da abubuwan da annabi ya gani an aikata a gabansa bai hana ba ya tabbatar, duk sun zama addini. To annabi ya taɓa ɗaukan bashi gurin Bayahude ba tare da shaidu ɗin ba, ba tare da rubutun ba. Kuma ma a bayan rayuwarsa Sayyidina Ali ya biya wannan bashi da ya karɓa, sallallahu alaihi wasallama, a zaman gida ma. Abin mamakin kuma da ya zo karɓan bashin, ba wurin Abdurrahman ibn Aufin sahabinsa mai kuɗi ba, ba wurin Abubakar sahabinsa mai kuɗi ba, ba wurin wani mai kuɗi daga cikin Sayyidina Usman, duk suna nan, amma sai ya karɓi bashin wajen Bayahude, ya karɓi bashin wajen Bayahude ya ba da jingina. Wannan ya nuna ashe akan yi mu'amala da wanda ba musulmi ba in dai ana zaman lafiya da shi. Ga annabi yana ganin attajirai cikin sahabbansa, ana neman abincin gida ne sha'ir, bai karɓa a wurin wani sahabi ba sai ya karɓi bashin a wurin Bayahudi. To wannan yana nuna cewa wanda ba musulmi ba in ana zaman lafiya da shi za a yi kowace mu'amala da shi, kamar yadda ayan Mumtahana ta ce mana, la yanhekumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Waɗanda ba musulmi ba, Allah bai hana muku ku yi mu'amala da su ba, ku yi aikin alheri tare da su ba, tunda ba sa yaƙanku akan addininku, ba su yi ƙoƙarin fidda ku da gidajenku ba, duk dai to za ku yi kowace mu'amala. To tunda annabi ya ba da jingina, ya karɓi bashi wajen Bayahude, sai daga bayan rayuwarsa ne ma Sayyidina Ali ya biya wannan bashin da ake bin sa, aka karɓo jinginar. To jingina ce ko ba wurin tafiya ba, kamar yadda masu banki in za su baka bashi dole sai ka ba su abin jinginan da za su riƙe. Ta haka tabbatacce ne ko a gida ko ba wurin tafiya ba za a ba da bashi, a iya ba da jingina. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda, fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu wa liyattaqillaha rabbah. Wanda aka amince masa aka bashi bashi ba tare da rubutu ba, ba tare da shaidu ba, ba tare da jingina ba, an amince masa ne, an ga alamar mai tsoron Allah ne, ba zai ha'inci ba, to ya ji tsoron Allah kada ya yi ha'inci din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, addil amanata liman itamanaka wala takhun man khanak. Duk wanda ya baka amana to ka mayar masa da amanarsa. Duk wanda ya ha'ince ka kuma kar ka ce za ka rama kai ma kai masa ha'inci, a'a, kar ka yi masa ha'inci. Wanda ya baka amana ka bashi amana, wanda ya ha'ince ka kar ka yi masa ha'inci. Falyattaqillaha rabba wala taktumu shahada. Allah yana cewa kada ku yadda ku ɓoye shaida, kar ku yadda ku ɓoye shaida. Wa man yaktuma fa innahu asimun qalbu. Duk mai ɓoye shaida an kenan wannan mutum zuciyarsa tana ɗauke da zunubi. Tunda aka ce zuciya tana ɗauke da zunubi, ita zuciya ita ce shugabar dukkan gaɓoɓin ɗan adam, ita ce sarkinsu mai ba su umarni. In an ce ana son abu, to zuciya ce take son abun. In an ce ana ƙin abu, zuciya ce take ƙin abun. Saboda haka manzo Allah yake cewa a cikin wani dogon hadisi, inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalbu, ala wa hiya al qalbu, ala wa hiya al qalbu. A jikin ɗan adam akwai wata tsoka, in ta yi kyau dukkan mutumin ya yi kyau, in ta ɓaci ta yi muni dukkan mutumin ya ɓaci ya yi muni. Ko kun santa? In ba ku santa ba, ita ce zuciya, ita ce zuciya, ita ce zuciya. Saboda haka ne in an ce mutum zuciyarsa ta zama mai laifi, to dukkansa ya zama mai laifi kenan, an masa mubalaga akan dukkansa mai laifi ne. Saboda haka a gyara zuciya don a yi kyau. Idan zuciya ta gyaru, tunani zai gyaru, maganganu za su gyaru, hali zai gyaru, aiki zai gyaru. In zuciya ta yi muni, tunani zai yi muni, hali zai muni, magana za ta yi muni, aiki zai muni. Saboda haka yi ƙoƙari na gyaran zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa li kulli shay'in saqalatun wa saqalatul qalbi zikrullah. Kowane abu yana da magoginsa da ake goge shi da shi yayi kyau. Magogin zuciya shine yawan zikiri. Hadisi kenan. Qur'ani yana cewa utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna salata tanhiya anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullah akbar. In kana son halinka ya gyaru tsakaninka da Allah da tsakaninka da bayin Allah, in ji Allah, to ka yawanta karatun Qur'ani da kulawa da sallah. In ka kula da sallah, sallah da kanta za ta tsaya ta hana ka aikata kaba'irai, ba sai malamai sun maka wa'azi ba. Ita sallah za ta gyara zuciyarka, ta raba ka da kaba'ira, ba sai malamai sun yi maka wa'azi ba. Allah ce da ka haɗa sallan da yawan zikiri, to da maganin ya fi haka yin amfani. Ubangiji yana faɗa a cikin surar Sabbi, yana cewa qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbi fasalli. Duk wanda ya gyara zuciyarsa, ya gyara maganarsa, ya gyara aikinsa, to wannan ya riga ya yi babban rabo. Da yaya ake gyaran zuciya? Yace wa zakara isma rabbi fasalli. Mai yawan ambaton ubangijinsa, mai kiyaye sallah, To shine zuciyarsa take gyaruwa. Wallahu bima ta'maluna alim. Ya ku bayin Allah, Allah yana sane da abin da kuke aikatawa, ko a bayyane ko a ɓoye ko cikin jama'a ko kai ɗaya, duk abin da kake aikatawa ka sani Allah yana kallon ka.
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah, fayaghfir liman yasha'u wa yu'adhib man yasha, wallahu ala kulli shay'in qadir. Wannan hukunce-hukuncen da aka faɗa tun farkon wannan sura, an faɗi hukunce-hukunce masu yawa na musulunci cikin wannan sura. Abin da ya sa Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine fa'alul lima yuridu, mai aikata abin da ya ga dama, domin sama da ƙasa duk kayansa ne. Saboda haka yake wajabta abin da ya ga dama, ya haramta abin da ya ga dama, ya kallafa abin da ya ga dama, ya sauwaƙe abin da ya ga dama, domin komi nasa ne. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Bayan Ubangiji yana cewa lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, haka yake. Walillahi mulku samawati wal ardi, haka yake. Allah shi ke da sama da ƙasa da abin da yake sama da ƙasa duka mallakarsa ne. Amma duk da haka ya mallaka waɗansu gidaje, ya mallaka waɗansu dukiya, ya mallaka waɗansu garuruka, ya mallaka waɗansu sarauta. In sun baka ka samu, in sun hana ka ka rasa, amma duk dai bai tare cewa duk mulkin na Allah ne ba. Amma Allah yakan ba waɗansu wanda ya gada a ce mulkinsu ne, wannan gida nawa ne, mulki na ne, wannan gari ni ne mai garin. Duk Allah ya mallaka maka, kuma bai tashi akan cewa duk na Allah ne ba, don yanzu in ya ga dama zai saukar da kai ya sa wani. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Idan kun bayyana wani abu da yake zuciyarku, aw tukhfuhu, ko kun ɓoye shi, abinda kuka bayyana da abinda kuka ɓoye zuciyarku duka, yuhasibkum bihi Allah, Allah zai muku hisabi akan abinda kuka bayyana da abinda kuka ɓoye duka. Fa yaghfir liman yasha'u, sai dai ya gafara wa wanda ya ga dama bayan ya aikata mummunan aiki din. Wa yu'azzib man yasha'u, wanda bai ga dama masa gafara kuwa ya ajiye masa azaba yadda ya ga dama. Wallahu, shi Allah, ala kulli shay'in qadir, mai ikon yin komai ne. Wannan aya da ta sauka, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Sayyidina Ma'azu da Sa'ad ibn Abi Waqqas da wasu sahabbai lansarai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulullah, Allah kam yau ya kawo mana wani abin da ya fi ƙarfinmu, an ɗora mana su sallah, su zakka, su azumi, su haji, duk abubuwan da aka ɗora mana ɗin nan abin da za mu iya yi ne, amma yau an ɗora mana abin da ba za mu iya yi ba, cewa duk abin da muka yi waswasi da shi a zuciyarmu shi ma za a rubuta a kama mu da shi. Haƙiƙa wannan kan an ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Annabi ya ce, a'a, a'a, kuma za ku zama kaman bani Isra'ila ne, samina wa asaina, mun ji mun ƙi, mun ji mun ƙi, wato kun ji ba ku yarda ba kenan. To haka Allah ya saukar da wannan aya, ku ce mun ji mun yarda, samina wa adana. Sai suka ce samina wa adana, samina wa adana, samina wa adana. Suna cikin haka sai Allah ya kawo sauƙi wanda za mu karanta nan gaba. Bismillah.
آمن الرسول بما أنزل إليه من
الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan yi magana da manzon Allah daga shi sai shi a fadarsa, inda ba komi ba kowa, daga shi sai shi. Misali ya ce masa, "Qul huwallahu ahad." A nan ba kowa ba komai, daga Allah sai annabi yake gaya masa haka, ka ce Allah ɗaya ne. Ba wanda za a fuskanta ce "Qul huwallahu ahad" sai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi kadai ne yake kaiwa makami na ahadiyatu zati. Sauran duka inda annabawa su Annabi Ibrahim suke, a nan za a yi magana da su a ce ƙulu, amma shi annabi sai a ce masa, da farko a ce masa, "Wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin," ka ce na yi imani da duk abin da Allah ya saukar, nan ma daga Allah ɗin sai annabi. Sannan ya sake kiransa, ya haɗa shi da annabawa, ya magana da su akan wannan magana na imani ɗin, ya ce masa, ƙulu, da shi da annabawan gaba ɗaya, "Ƙulu amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa Asbadi wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun." Daga annabi sai annabawa a nan. Da kai da su duk ku ce, "Amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar mana." Wato su annabawa saukar musu ake yi, ba ana saukar wani wuri a kai musu ba ne, ila, a'a, ala ne. Wa ma unzila alaina, wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'il, duk mun yi imani da abin da aka saukar mana da abin da aka saukar dukkan annabawa, za mu bambance tsakanin wani annabi da wani annabi ba. Mun yarda da abin da Allah ya ce. Idan an yi haka, kuma sai Allah sake kiran annabin dai tare da dukkan annabawa gaba ɗaya da sauran dukkan mutane gaba ɗaya, ya magana da su gaba ɗaya. Ya zai ce musu? Sai ce, "Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa Asbadi wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu muslimun." To in an yi haka, ga an yi magana da annabi shi kadai, ba kowa a wurin. Wa qul amantu bima anzala min kitabin. Ga an kira shi da ƴan uwansa annabawa, "Qulu amanna billahi wa unzila alaina." Yanzu kuma an kira su gaba ɗaya da kowa ma da kowa, a ce qulu, ku ce mun yi imani da Allah. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima, abin da aka saukar mana Alqur'ani, da abin da aka saukar Ibrahim da Isma'il da Ishaq da Yaqub da Lasbadi, da abin da aka ba Annabi Musa da Isa da annaba duk gaba da mun yi imani, mun sallama wa Allah. To tun da aka gama wannan, to sai Allah ya ba da shaidar waɗannan abubuwa. Amanar rasul, annabi da kansa ya yi imani. Babban magana kenan. Amanar rasulu. Haka dai tsakanin annabi da Allah kenan. Ba zai ce amana Muhammadun ba. Da wani sai ya ce amana wane, amana wane. A'a, in annabi sai ya ce amanar rasulu, ba za a ce amana Muhammadun ba. Amanar rasulu. Idan za a ce Ibrahimu ya faɗa, iz qala Ibrahimu, iz qala Musa, iz qala Isa, iz qala wane ne? Amma in an zo kan Muhammadu, sai a ce wa qala rasulu ya rabbi. Ba za a ce qala Muhammadun ba, abin ya fi ƙarfin haka. Allah da farko shine zai fara girmama annabi don ya koya mana girmama shi. Kuma zai kira dukkan annaba da sunayensu, ya Adamu, ya Nuhu, ya Hudu, ya Salihu, ya Ludu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya Zakariya, ya Yahaya, ya wane ne, kowa da ya wane dai, amma annabi ba haka za a ce masa. In dai annabi ne sai ce, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabi'u, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddassiru. Saboda a nuna mana girmansa, Allah da ya yi shi kansa shi ne ya fara girmama shi, yana nuna mana girmansa. To annabi manzon Allah ya yi imani da Allah, in ji Allah.
Ya imani da abin da aka saukar masa na Alqur'ani, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna, haka mu'minan manzon Allah gaba ɗaya sun yi imani da abin da Allah ya saukar wa annabi na Alqur'ani din. Kullun, kowanne da annabin da mu'minan duka, kullun amana billahi, ya yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah gaba ɗaya, wa kutubihi, da dukkan littattafan da Allah ya saukar, wa rusulihi, da dukkan manzannin da Allah ya aiko. Wannan shine dama sharadin imani, imani da waɗannan. Amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Suna ce yaya? Abinda suke cewa, in ji Allah, suna cewa la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba za mu bambance wani annabi mu yi imani da wani mu bar wani, a'a, ba za mu yi haka ba, domin yin haka kafirci ne. Suratul Nisa'i tana cewa innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'dhin wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Duk wanda ya ware annabi ɗaya ya ce bai imani da shi ba, kamar yadda Nasara ba su imani da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ko annabawa, kamar yadda Yahudu ba su yi imani da Annabi Isa ba, ba su imani da Annabi Muhammadu ba, to ulaika humul kafiruna haqqan. Duk wanda ya bambanci tsakanin annaba kafiri ne na gaskiya. Annabi da muminai su kan sun yi imani duk abin da Allah ya saukar. Annabi ya umurce su, qulu sami'ina wa ata'na, kun yi imani dukkan abin da Allah ya saukar mini, to ku ce sami'ina wa ata'na, mun ji mun yarda, mun yi mun yarda, kamar yadda annabi ya umurce su saboda saukar waccan aya mai zafi. Wa qalu sami'na wa ata'na, abin da suke cewa gufranaka, gufranaka, Allah muna neman gafararka da muka ce ba za mu iya wannan aya ba, mun ji mun yarda, muna neman gafararka, muna neman gafararka. Rabbana, ya Ubangijinmu, wa ilaikal masiru, makoma tana gare ka.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. To daga nan sai aya wanda za ta sauwaƙe waccan aya mai zafi, cewa duk abin da kuka yi waswasi, abin da kuka bayyana da kuka ɓoye zuci, duk za a rubuta muku hisabi da shi. Suka yi wannan kuka, annabi ya koya musu yadda za su yi, sun yi, to Allah ya karɓa. Allah ce to zan muku albishir, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba zai tilasta wa rai abin da ya fi ƙarfinta ba, sai dai abin da za ta iya. Abin da za ta iya shine Allah zai ɗora mata ta yi, banda abin da ba za ta iya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan raba kwana wajen iyalinsa. To in ya raba, yakan ce, ya Ubangiji, na yi abin da nake da iko, kar ka kama ni da abin da ban da iko.
Raba kwana wa mata ina da ikon yin haka, yi daidai, amma raba soyayya wannan naka ne, kar ka kama da abin da ba nawa ba, naka ne. Saboda haka abin da mutum yake da iko Allah yake kallafa masa, banda abin da baka da iko. Balle ma takalifi na wannan addini mai sauƙi ne. Abin da Ubangiji ya wajabta mana sallah biyar cikin awa 24. Idan ka lura, awa 1 ce kaɗai aka rarraba mana cikin awa 24. Sallan azahar kana iya yin ta a minti 12, la'asar minti 12, magariba haka, isha'i haka, asubahi haka. Minti 12 sau biyar shi zai ba da minti 60, awa 1 kenan. Awa 1 kawai aka kacancana aka ce mu bauta wa Allah cikin awa 1, amma ba faɗi awa ɗayan ba, haka dai aka kawo saboda sauƙin addini. To amma in kana da hankali, Allah ce wazkurullaha kasiran, ku ambaci Allah da yawa. To a cikin awa 24 ka ambaci Allah cikin awa 1. Awa 1 ita ce kasiran ko awa 23 ne kasiran? Awa 1 kalilan ne. In ka biya tsakaninka da Allah sallah farilla, in ka yi ta shi kenan, eh, ka yi abin da Allah ya ce ka yi. Amma kai baka da hankali ne, baka jin Allah ne ce la'allakum taqiluna, la'allakum tatafakkaruna, la'allakum tadhakkaruna. Ku yi amfani da hankalinku, ku yi amfani da tunaninku, ku wa'azanci kanku. Allah ya ce ka yi masa zikiri da yawa, amma sai ka lissafa ka samu awa 1 ce kawai. To masu karɓar za su zo kusa. Awa 1 kawai aka rarraba, shine kasiran, a wannan kalilan ne. Saboda haka aka kawo bayin Allah masu koya mutane yawan zikiri don a cika waɗannan filaye, kar a ba su tafi a banza, a yi zikiri da yawa, wazkurullaha kasiran ɗin. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ina su? To, ɗariƙar Tijjani ko nawa ne? To, ɗariƙar Tijjaniya Allah bai ce ai dole ba, haka ɗariƙun waliyai duka Allah bai ce dole ba. Ya ce da yana son mai yi, yana son a yi. Inna Allaha yuhibbu tawwabina, mai tuba wa Allah kullum sau 50 ko sau 100 mai tuba ne, sunansa at-ta'ibu. Amma mai tuba wa Allah metan da 30 sunansa at-tawwabu. Allah yana son fa'alu. Wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna, ku yi zikiri da yawa ku samu babban rabo. Ya ce wazkur isma rabbika bukratan wa asila, ka karɓi wani zikiri ka riƙa wa Allah safe da yamma. Yace faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila, amma wa'azi nake muku, inna hadhihi tazkira, faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila, wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya har zuwa ubangijinsa, hanya ce zuwa ga Allah. Saboda haka, amma in an shiga ba a fita saboda cika alkawari, wal yufu nuzuram. In an shiga ɗariƙar Tijjaniya ba a bari, za a shiga saboda Allah, a riƙa yi saboda Allah har mutuwa. Ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, ɗariƙun waliyai 313 yadda ya zo cikin hadisin Ɗabarani. Ba a haɗa Tijjaniya da watansu. Sannan kuma dukkan waliyai muna son su, muna girmama su, amma ba za mu ziyarce su ba, tunda ziyara bara ce. Ko gidan babban mutum ka sauka kafi ƙarfin kai bara, balle gidan Shehu Tijjani. Kulawa da sallah, don an ce ɗariƙa kar a ba kowa sai musulmi, wanda ba san inda yake sallah ba san wane ne ba. Kulawa da sallah kuma yi ta cikin jama'a in an samu. Girmama iyaye, domin Ubangiji yana kiran mutumin da baya girmama iyayensa jabbaran asiyan, jabbaran shaqiyan. Girmama iyaye. Sannan kuma jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in an samu abokan yi, kuma ba a shan taba. Lokacin da Shehu Tijjani ya sa wannan a cikin sharaɗin ɗariƙarsa ba a shan taba, sai aka tashi a kansa da maganganu cewa ya haramta abin da malamai ba su haramta ba. Allah yana so ya bayyana karamar Shehu Tijjani duk duniya. Yanzu duk gidan mai in ka shiga zaka ga an rubuta "No smoking, no smoking". Gidan haka in zaka shiga jirgin sama, in ka shiga jirgin sama zaka ga rubuce "No smoking", kuma za a faɗa maka "No smoking". Girman kai. No smoking, ashe duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa ashe gaskiya ne kenan saboda wannan. To, in kun yarda da wannan, ku yi niyya na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani, Allah ya taimake mu. Fatiha, na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani. Je ku tambayi wanda suka iya su koya muku lazimi da wazifa. Wazkur isma rabbika bukratan wa asilan. Ya ayyuhal ladhina zkurullaha zikran kasiran wa sabbihuhu bukratan wa asilan. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai abin da yafi ƙarfinta, sai da abin da take da iko. Ya ishe ma sallah wajiba Awa ɗaya kawai aka rarraba mana, amma in muna da hankali mu cika ta sauran da yawan zikiri tsakankani. Laha ma kasabat, ita rai abin da ta aikata shine za a bata ladansa. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, duk wanda ya aikata alheri komai kankantarsa zai gan shi in bai bata ba. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, ko abin da ta tsururuta na sharri shi kuma yana kanta. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, wanda ya aikata sharri komai kankantarsa zai gan shi in ba ya tuba an karɓa ba. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, dama haka ne, in abu na janibin alheri ne Allah sai ya nuna shi ne ya yi, amma in na janibin sharri sai ce ɗan adam shi ya yi ƙoƙarin yinsa, saboda haka ta'ul kasabi take shigowa a nan, wa alaiha maktasabat. Suna ta roƙon Allah, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, ya Allah Ubangijinmu, kar ka kama mu da abin da muka yi a cikin kuskure ko abin da muka yi a cikin mantuwa. Nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da aka faɗa sai Allah yana ce fa'altu, fa'altu, na aikata muku. Duk abin da aka roƙa ɗin nan Allah ya ce ya karɓa. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmilna isran kama hamalta duk da Allah ce ya yarda ya karɓa. Saboda wannan wuri la tu'akhidna in nasina aw akhtana, al-khata wan nisyanu, da kuma ayar suratul Nahl wanda take cewa illa man ukriha wa qalbu mutma'innun bil iman. Wato duk wanda ya faɗi maganan kafirci ko ya aikata kafirci to ya zama kafiri, sai dai wanda aka sa shi tilas amma zuciyarsa tana riƙe da musuluncinsa. Kamar yadda sahabi ya je aka yi ta dukansa, aka ce sai ya faɗi mummunan magana game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗa. Da ya faɗa ya zo yana kuka, lafiya ce? Wallahi kafiran nan ne suka matsa suka yi ta duka na, wai sai na faɗi mummunan magana game da kai, sai na faɗa suka ban ni. Ya ce yaya kake ji a zuciyarka yanzu? Ce ina son ka fiye da kullum ya Rasulullah. Ce gobe ma in sun matsa maka faɗi abin da suke so din. To sai Annabi ya ce rufi'a an ummati salasun al-khata wan nisyan mastukri alai. Allah ya ɗauke al'umma ta laifin abu uku, abin da suka yi cikin kuskure ba su da laifinsa, abin da suka yi a cikin mantuwa ba su da laifinsa, abin da wani wanda ya fi ƙarfinsu ya danne suka yi a tilas ba su da laifinsa. A cikin waɗannan duka ana ake samun shubuhohi, duka abin da dai ya faru cikin kuskure ba za a kawo mutum da laifinsa ba. Ba misali musulmi ya je wani gari yana neman aure, sai aka ba shi auren ya yi auren, aka ce ga wata baƙwa ma ‘yar uwarka, watakila ma ƙasar ku ɗaya ne, sai ya aure ta. Daga baya suna zance suna zance, sai ya ji sai ya gane ashe ƴarsa ce wanda ya haifa. Gashi ko ya aure ta har sun haifi ƴaƴa. To in labarin ya bayyana ya gane ƴarsa ne, bai yi laifi ba, za ce ya auri ƴarsa ba, saboda cikin kuskure aka yi ba su sani ba. Irin waɗannan duka, kamar misalin baƙi su zo, baƙo ya zo da matarsa, sun kwana a ɗakin baƙi a gida, sai aka yi wani, sai ɗaya baƙon mai matar sai ya yi tafiya, ya ce zan je gari kaza in dawo, sai na dawo. Da ya tafi sai ya kwana, sai wani baƙo ya zo da matarsa, shi ma sai aka ce matar nan tunda mijinta bai dawo ba ta koma cikin gida, ga wani mai mace ya zo. Shi ma da ya sauka sai ya gaya zan je gari kaza sai na dawo. Shi na bako na farko sai ya dawo cikin ɗakin bakunta sai ya tadda mace, matarsa da ya bari yake tsammanin ita ce, amma ba ita bace, matar wani bako na biyu ne, sai ya kwanta da ita. To kaga bai da wani laifi, sunansa shubha. To irin waɗannan abubuwa duka in an yi abu cikin kuskure ko an yi cikin mantuwa ko an yi cikin tilas, Allah ba zai kawo mutane ba, Allah mana gafara. La tu'akhidna, Allah kada ka kama mu in nasina, in muka mance muka yi wani abu cikin mantuwa, aw akhtana, ko muka yi abu cikin kuskure, Allah kada ka kama mu da shi. Rabbana wala tahmil alaina isran, Allah muna roƙonka, Allah shine yayi wa waɗannan bayin Allah ilhamar wannan addu'o'i da suke yi saboda girman Annabi. Allah musu ilhamar wannan addu'o'in don Allah ya musu gafara ko ya mana gafara muke nema kullum, an koya mana yadda za mu nemi gafara din.
Rabbana wala tahmil alaina isran, Allah kar ka ɗora mana abu mai nauyi, kama hamaltahu alal ladzina min qablina, kamar yadda ka ɗora wa mutan da abu mai nauyi. Addinin Yahudu yana da tsanani, addinin Nasara ya fi sauƙi akan addinin Yahudu. Akwai taklifi mai tsanani, fa bima naqdihim mithaqahum, fa bima naqdihim mithaqahum wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Duk lokacin da suka yi laifi sai a haramta musu abu kaza, in suka sake yin laifi a haramta musu kaza, har ma aka kuma aka ce aka hana musu cin wasu abubuwa masu daɗi saboda laifinsu. Allah kar ka ɗora mana abu mai nauyi irin wanda ka ɗora mutan da, wanda wurin da ya kamata a wanke na najasa sai a yanke. Kar ka ɗora mana irin wannan. Kama hamaltahu alal ladzina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Allah muna roƙonka, kar ka ɗora mana abin da ba mu da ikon yi, abin da ba mu da ikon yin sa, Allah kar ka ɗora mana shi. Allah na ce, na? Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bi. Wa'fu anna, muna roƙonka Allah kai mana gafara, kai mana afwa. Wa'fu anna waghfir lana, Allah kai mana gafara. Warhamna, Allah ka ji tausayin mu, kai mana rahama. Anta maulana, ba mu da kowa fa sai kai, ya Allah Ubangiji, kai ne majibincin lamarinmu. Fansurna, ka taimake mu, alal qaumil kafirina, kan waɗannan mutane kafirai. Kwanan baya ina jin wani jahili amma mai tafsiri a cikin rediyo. Wai ya ce wani ciyaman na local government ya faɗa wani mutum maulana wane, washe gari sai aka tuɓe shi. Ai ba a faɗa kowa maula sai Allah. Ka ji jahili ko? Ba a faɗa kowa maulana sai Allah, ka ji jahili. Wai sai ya ja musu wannan aya, anta maulana fansurna alqawmil, wa kenan? Aka ce Allah. To ba a faɗa kowa maula sai Allah. Jahili ne bai karatu amma yana wa'azi a talabijin da rediyo. Annabi ya ce, man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu. Duk wanda zai ce ni mai gidansa ne, shugabansa, shine ma'anan maula, mai gidanka, shugabanka. Duk wanda zai ce ni mai gidansa ne, ni shugabansa ne, to Aliyu mai gidansa ne, shugabansa ne. Kenan annabi in ya ce man kuntu maulahu, duk wanda na zama Allahnsa, fa Aliyu maula, Aliyu ma Allahnsa ne. Annabi zai faɗi wannan? Jahili ne yaron, a Bauchi yake. Anta maulana, Allah kai ne shugabanmu, majibincin lamarinmu, fansurna, ka taimake mu, alal qaumil kafirina, kan waɗannan mutane kafirai.
سورة آل عمران مدنية وهي 200 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Suratu Ali Imran madaniyatun wa hiya 200 ayatin. Wannan surar da za mu shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina aka saukar da ita. Tana da ayoyi 200. Tana da ayoyi 200, tana farawa da haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Wato wannan haruffa guda uku, alif da lam da mim, fassaransu Allahu a'lam bi muradi bi zalika. Allah shi kadai ya san abin da yake nufi da waɗannan irin haruffa da ake sawa a farkon wasu surori. Ko da yake akwai masu shiga ciki su yi magana kamar su Abdullahi ibn Abbasin da sauran waɗanda suke magana a cikinsu, har ma malamai kamar su Nawawi. Alif, wannan alifi Allahu a'lamu muradi bi zalika, yana isharan zatin Allah ne, Allah shi kadai. Saboda haka alifi baya taba komi, komi baya taba shi. Idan wani abu ya taba shi daga kamun ya zama daga ƙarshe, to alifi na ma sai an canja masa suna, sai a ce alu baki, amma ba sai alifi ai shiru. To alifin nan ishara ne ga zatin Allah, lam kuma ishara ne ga Jibrilu, lanjayen ƙarshen sunan Jibrilu shine ya zo farko a nan, don babu iko ba dama Jibrilu ya shiga tsakanin Allah da Muhammadu, sai dai ranar aiki, sai dai lokacin aiki. A lokacin aiki za ka ji Allah ya ce wa inna la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhu laminu ala qalbika litakuna minal munzirin. Amma in ba lokacin aiki ba sai ka ji Allah ya ce wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Jibrilu shi yake kawo maka wannan Qur'ani a sa maka a zuciyarka ka gaya wa duniya wurin lokacin aiki kenan. Lokacin da ba lokacin aiki ba sai ka ji Allah ya ce maza kai ɗin nan wallahi kai kake karɓan wannan alqur'ani gaba da gaba a wurin Allah. To alif lam mim Muhammadu, alifi ishara zuwa ga Allah, lam ishara zuwa ga ƙarshen sunan Jibrilu, mim farkon sunan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In an faɗi Jibrilu, to Allah ku dai mana ihu, me haka? Karatu ku zaji ko ihun ku zaji? Ha, alif Allahu, lam Jibrilu, tunda aka faɗi Jibrilu to an shigar da dukkan mala'iku. Mim Muhammadu, an faɗi Muhammadu an shigar da dukkan annabawa. To a surar farko da ta ce alif lam mim sai ta ce zalikal kitabu, kitabu la raiba fi. To kitabun nan ya shigar da dukkan littattafai kenan. Abinda ake imani da shi, ana imani da Allah da manzanni da mala'iku da ranar lahira da ƙaddara da littattafan Allah da manzanninsa. To alif lam mim Allahu shi Allah la ilaha illahu, ba wanda ake bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Saboda haka ne wannan sura gaba ɗayanta sura ce ta tauhidi, ta tauhidi, ta imani. Saboda haka akwai as-salatu as-salatu sau tara cikin Bakara, akwai as-salatu as-salatu sau tara cikin suratul Nisa'i, amma wannan sura ko sau ɗaya babu as-salatu, saboda sura ce ta aqida gaba ɗaya. Za ta yi magana ne akan Allah da annabawa da littattafai da ranar lahira da ƙaddara, ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba, irin ta Uhudu. Abin da za ta yi magana a kansa kenan, aqida. To abin da za ta yi magana a kansa kenan. Idan an je suratul Nisa'i, to an riga an gama shirin addini duk gabaki ɗaya wajen faɗin Allah da annabi da annabawa da littattafai da ranar lahira da ƙaddara. Abin da ake nema yanzu a faɗi ɗan adam wanda za a ɗora masa wannan hukunci. Suratul Nisa ta zo ta yi bayanin wane ne ɗan adam ɗin, menene farkonsa, yaya yake, me ya halatta gare shi, me ya haramta gare shi, ya ake naɗa shi sarauta. Duk suratul Nisa ta yi bayani har ta kai wajen gadonsa in ya mutu. Idan an gama sai a shi kenan ya riga ya zama ɗan adam mai mulki. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurbi, mai yin shari'a. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha. Sai suratul Ma'ida sai ta zo ta koya masa yadda zai yi shari'a, tunda an riga an naɗa mulki, an naɗa hakimai, an naɗa shari'a ɗin. Ta karantar da shari'a ita Ma'ida. Sannan sai suratul Lan'ami ta zo ta karantar da tauhidin zahiri da tauhidin baɗini da tauhidin ami da tauhidin khasi da ma'arifa, da yadda Annabi Ibrahim yake magana, haza rabbi, haza rabbi, amma sai a ce wa ma kana minal mushrikin. Yanzu za mu shiga alif lam mim Allahu la ilaha illa hu. Allah ba abun bauta sai shi, alhayyu mai rayuwa wadda ke ba ta da farko ba ta da ƙarshe, Ba abin da yake kama da rayuwarsa. Saboda haka ne yana kiran kansa wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. Allah yana ba ku tsoron tsoro da zatinsa. Annabi Isa yana ce ta'alau ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Ka san abin da yake cikin raina, ni ban san abin da ke gare ka ba. Kaga nafsu ta shigo, an ce Allah ma yana da nafsu. To amma in ce kullu nafsin za'iqatul mauti, wannan nafsun ta fi ƙarfin ta shiga cikin wannan, don ita ce mai hayyul qayyumu, rayuwa ta har abada, ba farko ba ƙarshe. Wanda ya wadatu da zatinsa shine alqayyumu.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. Allah mai wannan sifofi shi ne fa ya saukar maka da wannan alƙur'ani don mutane san shi wannan alƙur'ani daga ina yake, daga hayyul qayyum Allah kenan. Shi ya saukar maka da wannan littafi, ya saukar da shi da gaskiya, gaskiya, shi alƙur'ani gaskiya, alhaqqu min rabbika. Allah sunansa gaskiya, wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. Annabi gaskiya, wa amanu bima nuzila ala Muhammadi wa huwa al-haqq. Addinin musulunci gaskiya, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. To duk wata gaskiya da ta saba wannan gaskiya ta Allah, gaskiya ta annabi, gaskiya ta Qur'ani, gaskiya ta musulunci, to duk wanda ya faɗi wata magana ya ce gaskiya ce ba daga cikin wannan ba, to ƙarya yake, ko duk duniya ta goyi bayansa ƙarya yake yi. Gaskiyar musulunci ita ce gaskiya, gaskiyar Qur'ani ita ce gaskiya, gaskiyar annabi ita ce gaskiya, to ita ce gaskiyar Allah. Musaddiqan lima bayna Alqur'ani gaskiya ne wanda yake gaskata dukkan littattafan da suka riga shi. Musaddiqan lima bayna azra tawrat wal injil, shine ya saukar da at-taura da Linjila min qablu, kamun a saukar da Qur'ani Allah ya saukar da at-taura wa Annabi Musa, wanda ba littafin da ya taɓa sauka irinsa banda alƙur'ani, ko ba littafin da ya fi shi har yanzu shi at-taura, domin shine littafin dukkan annabawan bani Isra'ila. Yasa aka tara masa abubuwa da yawa, ana kiransa da waɗansu sunaye wanda ake kiran alƙur'ani da su. Ana ce atin Musa al-Furqana, a wani wuri Musa al-Furqana. Wa anzala at-taurata wal injil, shi ya saukar da injila wa annabi Isa min qablu. Saukar da Qur'anin nan an saukar da shi ne hudan linnasi. Wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan linnasi wa anzala al-furqan, ya saukar da shi bayanin shari'a, rabe ƙarya da gaskiya a cikin waɗannan littattafai, musamman shi alƙur'ani. Min qablu hudan linnasi, alƙur'ani yana kiran kansa wani wuri hudan linnasi kaman a nan. Alƙur'ani shiriya ne ga dukkan mutane. To in ka tambaya, to me yasa muke ganin waɗansu mutane ba su shiryu ba? Sai ce maka, a in makaho yana yawo da rana amma shi duhu yake gani, laifin ranan ne ko laifin idonsa? Laifin idonsa. Wanda bai shiryu da Qur'ani ba dai Qur'ani shiriya ne, ko da bai shiryu da shi ba, Qur'anin dai shiriya ne. Min qablu hudan linnas wa anzal furqan innal ladhina kafaru bi ayati llahi, sani waɗannan kafirai zai kafirce wa ayoyin Allah, at-taura, injila, alqur'ani da sauran littattafan Allah, lahum azabun shadidun, Allah ya ajiye musu wata irin azaba mai tsanani.
Wallahi shi Allah azizun mabuwayi ne, zuntiƙamin mai ramuwa ne. In aka kafirce masa, in ya kama kafiri ya rama abin da kafiri ya yi masa, abun yana da tsanani, yana da zafi. Azizun zuntiƙamin.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ranar da nasarar Najrana suka zo wajen manzon Allah aka saukar da waɗannan irin ayoyi, ana gaya musu su nasarar Najrana, shin Isa da kuke cewa Allah ne, akwai lokacin da ba a haife shi ba ko babu? Akwai. To lokacin da ba a haife shi ba wane ne Allah? Shin lokacin da ba a haife shi ya san mene, ya san abubuwa? Ai bai sani ba. Har ya zama yaro ma ai bai sani ba. Ko da yake ran da aka haife shi ma yayi magana ce inni Abdullah atani kitaba, amma ba zai sa a ce ya san komai da komai ba. Amma kun san dai inna Allah la yakhfa alayhi shay'un, Allah kan ba abin da yake buya masa wanda bai sani ba. Da Isa Allah ne da ba abin da Isa bai sani ba tun farkon halitta har lokacin da uwarsa ta haife shi har gaban tashin duniya. Amma tun da ba Allah ba ne, yana matsayin bawan Allah, annabin Allah, mursali ɗaya daga cikin manyan annabawa guda huɗu. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ko abu yana sama ya buya, ko yana ƙasa ya buya, ba zai buya wa Allah ba.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Wallazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha la ilaha illa huwa al-azizul Hakim. Da ku nasaran Najarana, da ku mutanen duniya gaba ɗaya, da Isa ɗin, duk Allah ne yake shirya ku a cikin cikin iyayenku, ya sawwara ku kuna jirajirai, wato kuna ruwan maniyi kwana 40, ya mai da ku gudan jini kwana 40, ya mai da ku nama kwana 40, ya mai da ku ƙashi kwana 40, ya lakta nama akan ƙashin kwana 40, ya shirya ku yadda ya ga dama a cikin uwarku. Ko dogo za a yi, ko gajere za a yi, ko fari ko baki, duk dai sai ya gama shiryawa tun kuna cikin uwarku, haka Allah yake yi. To wai mutanen da suke cewa idan malamai sun ce Allah yana ko ina kamar yadda Allah ya ce, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku duk inda kuke, Allah yana tare da ku. Sai ce to har cikin shadda, har cikin jini. In Allah yana ruwansa da jini, yana ruwansa da shadda. Da Allah wa yake shiga cikin mace ya kera jinjiri? Can wurin ba kashin, ba fitsarin, ba jinin, sun taba shi? Ko wani ya aika ya je shi ya je saboda kar jini ya taba shi, kar fitsari ya taba shi, kar kashi ya taba shi. Allah, subhanallah, ya kamata a san Allah. Su zo. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha'u. Allah nan shine mai suranta ku fil arhami kaifa yasha'u, yadda ya ga dama, fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. La ilaha illa huwa al-azizul Hakim. Huwa allazi anzala alayka al-kitab minhu ayatun muhkamatun. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. La ilaha illa huwa al-azizul Hakim. Huwa allazi anzala alayka al-kitab.
لا إله إلا هو العزيز.
Na'am.
لا إله إلا هو العزيز.
La ilaha illa huwa al-azizul Hakim. Babu wani abun bautawa da gaskiya da cancanta illa huwa, sai Allah ɗin nan wanda aka sifanta shi da hayyul qayyumu, da wanda ba abin da yake buya masa, wanda yake suranta jinjirin dan adam a cikin uwarsa, shine al-azizu mabuwayi, al-hakimu goni.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Wallazi anzala alayka alkitab, huwa allazi anzala alayka alkitab min ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun ويتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله وما يعلم تاويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. هو الذي أنزل عليك الكتاب, شي الله إنه wanda aka masa wannan irin kirari, huwa shine anzala alayka alkitaba, ya saukar maka da wannan littafi alqur'ani. Minu ayatun muhkamatun, a cikin wannan alqur'ani akwai ayoyi waɗanda ake aiki da su wanda ba a musu nuskha, ba a musu tawili. Nuskha ba shafan su, tawili ba zai shafe su ba, saboda ga hukuncinsu a fili. Muhkamatun kenan. Wala minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi. Waɗannan ayoyi wanda suke hukuncinsu a bayyane yake, baya bukatan tawili, wato su ne suka fi yawa, su ne ma ƙarfi suka fi yawa a cikin littafin, wato hunna Ummul kitabi, kamar su ne ma ƙarfin littafin. To a nahawu wato labari yana muɗabaka da mubtada, amma nan an ce hunna ba ce ummahatul kitabi ba, sai aka kawo mufradi ya saba da mubtada, amma ana nufin wannan mufradi jam'i ne, wato ayoyin duk gabaki da an mai da su abu guda ɗaya, shine ƙarfin littafin. Don in abu ya zo mutashabihi to ba kallafawa kowa da kowa ya san shi ba, amma sauran wanda yake mukami an kallafawa kowa ya yi aiki da shi, amma mutashabihi sai dai mu yi imani da shi. Minhu ayatun mukamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu, akwai waɗansu ayoyin ko mutashabihatun masu rikitarwa, wato ba a gane su da wuri ko kuma ma ba a gane su, kamar su alif lamim ɗin, su kaf, su nun, su alif lam da sauran irinsu, hunna wa ukharu mutashabihatun ɗin nan. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashaba minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Wato ba wai waɗannan kaɗai ne mutashabihat ba, ko mutashabihat iri iri, domin lokacin da suke magana su nasaran Najrana da Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ce ai mu da muka ce Isa ɗan Allah ne, kuma littafin ku ai ya faɗa, ba littafin ku yana cewa wa ruhun minhu ba, wa ruhun minhu, wato Isa kalmar Allah ne, rai ne daga Allah, rai ne daga Allah. To sai aka ce musu wa ruhun minhu a nan, ai kowa ma ransa daga Allah yake, kowa ma ransa daga Allah yake. In kuma minhu din ne ma, ai Ubangiji ya ce wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, dukkan mu kenan, dukkan mu ma ai ayan Allah ne kenan, inda duk abin da ya zo daga Allah dan Allah ne, ta dukkan mu daga Allah muka zo. Kowan mu wane ne wanda babansa ya kera shi a cikin uwarsa? Babu. Allah ne ya kera kowa a cikin uwarsa, duk daga Allah muke, kamar yadda Isa yake daga Allah. Allah da ya kera jinjiri a cikin uwar kowane mutum shine ya kera Isa a cikin mahaifiyarsa. Saboda haka Ubangiji ya yi Adam ba uwa ba uba, ya yi Hawwa'u babu uwa, ya yi mu muna da uwa muna da uba, ya yi Annabi Isa yana da uwa ba shi da uba. Wato Isa yana da uwa, shi namiji ne ya fito daga mace ba yi da uba. Hawwa'u ta mace ce ta fito daga namiji ba ta da uwa. Saboda haka laftu guda kenan, wannan akwai uwa babu uba, wannan akwai uba babu uwa, laftu ɗaya kenan. Mu ko muna da uwa muna da uba, ga wanda bai da uwa bai da uba Adam, laftu guda kenan.
Sai Allah ya zama shi kadai, bai kama da komi, bai kama da kowa. Min ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat faman fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wili. Wama saboda sai su bi hanya mai rikitarwa don su rikitar da jama'a. Wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah, ba wanda ya san fassaran wannan irin ayoyi sai Allah, sai rasikhuna fil ilm. To za mu aje inji masu to masu karɓar ziya. Ɗariƙar Tijjani an shiga ba a fita, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, ba a ziyara wasu wali sai wanda suka ce ɗariƙa. Za a kula da sallah, za a girma iyaye, za a jam'in wazifa, za a jam'in zikirin juma'a, ba a shan taba. Za ku iya, na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. An gaba. To Allah ya mana gafara, Allah ji ganmu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu. Allah saka shi mu da alheri, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ke mana imaninmu da addini da mutuncinmu, Allah biya bukatunmu da bukatun masu neman addu'a wurinmu. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.